Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan uwa, ka sani kai ne kake zaune cikin wata ƙasa wanda ba ƙasar ka ba, ka tahi yawon karatu ne, ko kuma ka tahi neman kuɗi ne, ko kuma ka tahi kasuwanci ne, ko ka tahi yawon shaƙatawa ne. To ka sani ɗan uwa, akwai wasu dokoki wanda dole ne ka kiyaye wannan dokokin. Sawa'an cikin ƙasashen Afirka ne kake, kamar irin su Algeria, su Libya, su Mauritania, su Tunisia, su Maroc, ƙasashen Larabawa kenan, yankin ƙasashen Larabawa, ko kuma kana yankin ƙasashen baƙaƙe ne irin su Nigeria, Benin, su Chadi, su Cameroon, su Congo. Da zaran kana cikin wannan ƙasashen, ko kuma ma ƙasashen Turai irin su America, su Canada, su Faransa, akwai wasu dokoki wanda dole ne ka kiyaye wannan dokokin. Kusan wannan dokokin iri ɗaya ne a kowace ƙasa. Abu na farko da ya kamata ka kiyaye kai wanda ba ɗan ƙasa ba kana cikin wata ƙasa shine girmama dokar ƙasa. Ɗan uwa, ka sani kowace ƙasa ta tsara dokokinta da ya kamata mutane su bi, sawa'an 'yan ƙasa ko kuma wanda ba 'yan ƙasa ba. To abu na farko da ya kamata ka sani a yayin da ka shiga wannan ƙasar shine girmama dokar ƙasa. Ka girmama dokar ƙasar wannan domin kare mutuncinka da kuma kimarka. Wannan shine abu na farko kenan. Abu na biyu daga cikin wannan dokokin shine girmama zaman lahiyar ƙasa. A duk lokacin da kake cikin wata ƙasa wanda ba ƙasarka ba, to ka sani dole ka ba da gudunmawa wajen ganin cewa ƙasar nan ta zauna lahiya. Misali, kai ne ka ga ana ta manifestation ko ana ta zanga-zanga, to kada a taɓa samun ka kai da ba ɗan ƙasa ba cikin zanga-zanga. 'Yan ƙasa suna zanga-zanga an musu wani abu, kai ka huto kai ma dai ka ce za ka je ka shiga da su. A duk lokacin da aka ci sa'a aka kama ka cikin wannan zanga-zangar, to ka sani hukuncin da za a maka ya sha bamban da na wanda ba 'yan ƙasa ba. Don haka duk lokacin da ana wani hargitsi, ana wani tashin hankali, to kada ka sake ka huta ma. Kada ka sake ka huta ma, barantana ma har ka je a same ka gurin, ko ka zo a ci sa'a ka zo hucewa ne ma dai a zo ana kame a kama ka. In aka kama ka a wannan guri, za ka sha baƙar wahala tunda ba ƙasar ka ce ba, kuma ka zo ka shiga cikin abin da ko 'yan ƙasar ma bai dace su yi shi ba. Don haka duk lokacin da kake wata ƙasa wanda ba ƙasar ka ba, kada a taɓa samun ka a cikin wani hargitsi, sata, zanga-zanga ko kuma tada hankalin ƙasa. Dole ne ka kiyaye zaman lahiyar ƙasa. Abu na uku daga cikin wannan dokoki, dole ne mutum ya ringa yin iƙama yayin da kake wata ƙasa wanda ba ƙasar ka ba. Duk in ka samu ƙasashe, surtout ƙasashen Afirka, suna da wani tsari na iƙama wanda ake cewa carte de séjour ko kuma visa. To dole ne mutum ya ringa yin wannan karti ta visa, ta iƙama ko kuma wannan visa ɗin a duk lokacin da ta ƙare aiki, ya ringa zuwa yana jaddada ta saboda kare mutuncin shi da kuma kimar shi. Saboda a duk lokacin da aka samu aka ci sa'a wani abu ya ɗan haɗa ku da wani, ko kuma ka ɗan samu matsala, ko kuma ana patrouille irin wannan, ikuna suka kama ka suka kai baka ma da iƙamar wannan, ko kuma ta ƙare aiki, ko kuma visa ka baka da visa, ko kuma visa ka ta ƙare aiki, to ka sani aka kama ka za a iya kai ka gidan kaso direct saboda ka zauna cikin ƙasa ba saman ƙa'ida ba. Don haka kenan 'yan uwa, dole ne mutum ya ringa girmama wannan doka ta iƙama ko ta visa, saboda kai ma 'yan ƙasar su in sun zo ƙasar ku dole suke yin wannan. Kenan kai ma ka girmama wannan abu, ka ringa yin shi a kan lokaci, daga ta ƙare ka je ka jaddada, ko kuma daga ta ƙare ka je ka ƙara cire sabuwa domin kare mutuncinka da kuma kimarka. 'Yan uwa, abu na huɗu shine biyan karo. 'Yan uwa, ka sani in kana cikin wata ƙasa kana yin sana'a, to dole ne ka ringa biyan karo akan wannan sana'ar. In ma karo wanda ake biya ga gwamnati direct, wanda kake zuwa ka yi takardun shaidar kasuwanci duk shekara ka ringa zuba karo ɗin nan, ko kuma irin wanda mairie take zuwa tana amsa duk sati sati, ko kuma duk kullum zaka samu wani mairie tana zuwa ta ba da ticket, ka ba da 200 ko kuma ka ba da wata cent haka, ko kuma irin wanda suke zuwa duk sati sati gurin sana'a ka su baka takarda ka ba da 500 ko kuma 1000. To wannan dokar ita ma dole ka girmama ta in kana son zaman lafiyarka da kuma kare mutuncin kanka. Ba ƙasar ka bace, ka zo neman arziki ne kuma kana samu. Kenan kada ka yi ƙyashi ko kuma ka yi baƙin cikin biyan wannan karo ɗin, saboda ko kai ma ƙasar ku wanda ba 'yan ƙasa ba suna biyan wannan karo ɗin. Kenan ka ba da wannan karo ɗin domin kare mutuncinka da kuma kimarka. Wannan ba komai ba ne tunda kana samu, Allah ya sa mishi albarka. Kenan ka kiyaye wannan biyan karo akan lokaci ko kuma biyan shi tax ɗin nan akan lokaci domin kare mutuncinka. Abu na biyar daga cikin wannan dokoki shine, ɗan uwa, dole ne ka girmama al'adan mutane. Dole ka girmama al'adan mutane. Ka zo ƙasa wanda ba taka, dole ka samu Al'adunku sun sha bamban. Za ka iya ganin wani abun suna yi, kai a garinku ko a ƙasarku wannan abun duk wanda ya yi shi ana iya ɗaukan shi wani abu ne wanda bai da kyau, amma su a wajensu abu ne mai kyau, ko kuma shigarsu ko kuma yanayinsu yanda suke mu'amala da mutane. To dole ka bi su a yanda suke, kada ka ce dole sai sun bi irin naka domin kare mutuncinka da kuma kimarka. Dole ka bi abin da 'yan ƙasar suke yi domin kare mutuncinka da kuma kimarka. Abu na shidda, 'yan uwa, shine kada a sake a taɓa samun ka cikin wani hargitsi, kamar da na faɗi a doka ta uku cewa a same ka da taimakawa wajen zaman lahiya na cikin ƙasa. Kada a sake a taɓa samun ka da wani laifi wanda ya shahi laifi ne wanda ya saɓa ma doka. Kamar yadda na faɗi, kamar irin su zanga-zanga, a same ka sata, kisan kai, ka je ko neman matan mutane, ko kuma a ringa samun ka a cikin abubuwa na shaye-shaye ko kuma abin da bai dace ba dai. Ka san me ya kai ka, ka tafi neman kuɗi ne ko ka tafi neman karatu ne ko kuma ka tafi yawon shaƙatawa ne ko kasuwanci, abin da ya kai ka kawai ka mai da hankali akan shi ka zauna lahiya. Kenan kada a taɓa samun ka. Kenan 'yan uwa, wannan su ne aƙalla dokoki guda shidda da ya kamata a matsayinka na wanda ba ɗan ƙasa ba ka kiyaye. Kada a taɓa samun ka da taka ɗaya daga cikin wannan dokoki. Idan aka same ka da wannan, ka sani hukuncin da za a maka zai sha bamban da hukuncin ɗan ƙasa wanda in shi ne taka. Saboda kai ba ƙasar ka ce ba, ka zo domin tasa musu hankali, ko kuma za a iya maka kamun wani ɗan daba, ko za a iya duk wani irin abu na sharri za a iya maka, kuma aka maka babu wanda ya isa ya wanke ka sai Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan don haka 'yan uwa, mu kiyaye, mu kiyaye domin kare mutuncinmu da kuma kimar mu. Duk lokacin da muka tafi wata ƙasa wanda ba ƙasar mu ba, mu zauna lahiya da 'yan ƙasa, mu girmama dokokinsu, mu girmama zaman lahiyar ƙasa, mu kuma nisantar da kanmu daga shiga abin da bai shahe mu ba. Abin da ya kawo mu karatu ne, mu yi karatu, mu samu karatun ilimin da muke so, mu koma ƙasar mu. Abin da ya kawo mu neman kuɗi ne, mu yi neman kuɗin mu cikin kwanciyar hankali ta hanyar da ta dace, ta hanyar halal, mu koma ƙasar mu cikin kwanciyar hankali. Abin da ya kawo mu shine kasuwanci, mu sayi abin da za mu saya mu koma ƙasar mu, ko kuma abin da ya kawo mu shine yawon buɗe ido, mu zo mu zagaya mu ga wajen tarihin su da kuma al'adunsu, mu koma ƙasar mu cikin kwanciyar hankali. Wannan shine abin da ake buƙata ga dukkan wani wanda yake cikin ƙasa wanda ba ƙasar shi ba. Kenan wannan shine abu na farko. Nan gaba insha Allah za mu yi magana akan takardu, abin da mutum ya kamata ya ringa ya samu na takardu domin shiga wata ƙasa wanda ba ƙasar shi ba, domin shiga lafiya.